Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne wanda ke bawa 'yan siyasa dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Shirin kuma kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa game da tsaro da tattalin arziki, siyasa da dai sauransu. Inda mukan gayyato muku ƙwararru masana harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Idan lokaci ya samu, shirin kan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo da tukunyar dimokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Alabashi mu buɗe muku layi domin shiga cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da batutuwan da muka tattauna, kana bakon mai mana fashin baki a kansu. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau za mu tattauna dambaruwar siyasa ta 2027 da take ƙara karatowa. Musamman za mu leƙa jihar ta Kebbi mu je mu ga yaya siyasar take kasancewa bayan zaɓukan fidda gwani da ake dab da kammalawa a 'yan kwanakin nan. Don haka ne ma shirin ya karɓi bakoncin a shahararren matashi wadda yake ɗan kasuwa kuma ɗan asalin jihar Kebbi, mazauni nan birnin tarayya Abuja, da yake gudanar da harkokinsa na yau da kullum da dai sauransu, wanda suke gwagwarmaya da kuma tabbatar da samun daidaituwa da ganin cewar jihar ta Kebbi ta samu ribar demokuraɗiyya, musamman yadda sitiyarin jihar take hannun Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wadda yake a ba sai an faɗa ba, kuma da dai mun san yana kwarmata wa mutanen jihar Kebbi ayyuka, kasancewar sitiyarin tana hannunsa. A daidai lokaci shi yasa muka gayyaci Honorable Sani Umar Jakada. Kuma barka da shigo a cikin shirin.
Barka da dai.
Na to alhamdulillahi, a kwanakin baya mun tattauna batutuwa da daman gaske wanda suka shafi siyasar jihar ta Kebbi. Yau ma ba za a rasa nasaba da hakan ba, amma kafin mu garzaya jihar ta Kebbi, shin ya kalli zabukan fidda gwani da aka yi a wasu jihohi? Wasu suna cewa ba su yadda ba, wasu suna cewa ba haka suka so ba, wasu suna ganin cewar an yaudare su da dai makamantansu. Ya abun ya kake kalli abun a mahanga ta siyasa?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
So Alhamdulillah. So kamar yadda kace a wasu jihohi. So ai kafin a je primary election an riga an zauna da mutane. Kuma an yarjejeniya. Su ga yadda kowa ya sa hannu. Ya ka san ita lura ta rayuwa. Hushin zuciya ne kawai. Ba kuma ba ne. Hushin zuciya ne.
To kana ganin za su dawo?
Hushin zuciya ne. Za su dawo, hushin zuciya ne.
Na'am. To amma ya abun ya kasance a jihar ka ta Kebbi?
A jihar mu take babu wata matsala. Gaskiya an zauna a yarjejeniya, an yi rubutu, kowa yadda, kowa yadda. Babu wata matsala gaskiya a jihar Kebbi.
Na'am. Wasu suna a ɗan ƙanƙanin lokaci irin suna mamakin yadda jihar Kebbi ta canza lokaci guda a cikin shekaru 3 ta shi mai girma gwamna da ta Nasiru Idris Kauran Gwandu. Me kake ganin wasu irin dabaru ne gwamna yake bi har yake kamfata wa mutanen jihar Kebbi?
So Alhamdulillah, shi dai mai girma gwamna Kwamar da Nasiru Idris Kauran Gwandu gwamna ne adilin gwamna da cijo wanda yake taimakon al'umma, wanda burin shi bai wuce kuma ba illa alheri, kamar na faɗa a can baya. Tun da ya hau gwamnan jihar Kebbi, shekarar shi ta farko ya ba mutane tallafi. Shekarar farko, shekarar ta biyu ma haka ya ba mutane tallafi. Shekarar gama ta uku ya ba mutum sama ga mutum 7,000. Ya ba da tallafi cikin azumi. Ya ba da shinkafa, ya ba da injimin ban ruwa, ya ba da power tiller, ya ba da takin zamani, kuma duk sun isa ga talakawa ne. Kowace ward ta samu.
To lalle dai kan. To amma kana ganin cewar banda bayan kayan tallafi ɗin nan, me yasa ake ta kururuwa, ake ta ruruwan cewar dawo da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a zaɓuka na shekarar 2027, ma'ana ya zo shi bayan ya yi huɗu ya ƙara ya yi huɗu?
To babban dalili shine ya taimaki al'ummar jihar Kebbi. Kuma duk wanda yake cikin ƙarshen gwamnatin da Nasiru Idris Kauran Gwandu ya samu. Kuma mutane da yawa suna alkhairi ai. Mutane da yawa, akalla ina kida maka mutum 20 wanda yan APC ne wanda suna yi. Kuma sun taimaki al'umma kuma sun yi mutane.
Su ma kana nufin cewa sun bi sawun shi mai girma gwamna?
A sun bi sawu ne, saboda shi gurin shi ai alheri, kuma ko da shi ana faɗa mutanensa su yi alkhairi.
Eh, na'am. To ba ga waɗannan, idan muka kalli a harka kayi maganan batun tallafi, wanda ko ka ce ko a cikin azumi watakila baya rasa nasaba da batun misali kayan masarufi da aka raba, shinkafa, siga, maiwa, gero da dai makamantansu. Shin idan aka kalli jihar ta Kebbi, akwai abubuwan da ake ta buƙata Musamman sha'anin tsaro, sha'ani ne wanda ya dabaibaye ko ina. Shin kana ganin cewar Ƙauran Gwandu ya taka rawa wajen ganin jihar Kebbi ta zauna lafiya daga 'yan masu 'yan fashin daji, sasanta rikice-rikice na cikin gida na siyasa da dai makamantansu?
Ai shi mai girma gwamna babu inda ya ba da hankali sai fannin tsaro.
To me yasa ka faɗi haka?
Saboda akwai cikakken tsaro, saboda duk lokacin da wani abu zai faru, zaka jami'an tsaro sun isa wajen. Duk lokacin zaka wani abu ya faru, zaka jami'an tsaro sun isa wajen.
Sun daƙile shi kafin faruwarsa.
Saboda shi mutum ne mai tausayi, yana kishin al'ummarsa. Kuma gwamnati ta kaga an samu nasara, ai an samu nasarori da yawa jihar Kebbi. Duk da ita haka ta matsalolin da ke faruwa ba jihar Kebbi kaɗai ba ce, Najeriya ce, kusan in ce Najeriya ce.
Wasu suna ganin cewar watakila idan kuna faɗa kuna ta yabo mai girma gwamna, kuna ta yabo, shin waɗannan abin da kake faɗa kana iya bugun ƙirji wanda yake ɗan jihar Kano, ɗan jihar Katsina zai je ga ya tabbatar da abin da kake faɗa?
Ina bugun ƙirji akan haka. Ai duk abin da ke faɗi akan jihar Kebbi ko akan mai girma gwamnan jihar Kebbi gaskiya ce, ba ƙari ba ne. Ya ma yi fiye da haka. Duk abin da na faɗa maka mai girma gwamna ya yi fiye da haka. So mutum ne wanda jajirtaccen mutum, wanda gurin shi kullum ya za a yi taimaki al'umma, ya za a yi alheri. Sannan duk mafi yawancin magoya bayan suna alheri. Ina kida maka sama ga mutum 20 wanda suke alheri a jihar Kebbi, wanda magoya bayan mai girma gwamna ne, kuma a ƙarshen gwamnati sun samu alheri. Wanda kuma ko shi cewa ya kai mutum duk wanda ya taimaka ya taimaki al'umma.
A to tun da ka bakin ka yana ta wannan, kamar su waye da waye ne suke?
Kaga a cikin gwamnatin jihar Kebbi akwai kwamishinan ƙananan hukumi Garba Umar Dutsen Mari, akwai Honorable Bello Eka Oje, akwai Kabiru Tukura, House of ne shi ma, akwai su Ibrahim AI, su Faruku Musa Yaro Inabo, akwai su Bello Dantani Magajin Rafi, akwai su Yakubu Bala Tafi da SSG, akwai kuma Bello na Haliku, shine AG na jihar Kebbi, akwai kuma Abubakar na Ingila, akwai Sirajo Garba Bagudo da dai sauran mutane wanda kila ban kai gare su ba kuma zan kai gare su.
Wayannan mutanen da ka faɗa a iya cewa sun riƙe amanar gwamna wajen isar da sako, wajen saukar da nauyin da gwamna ya ɗaura musu na yin aiki tukuru wajen ganin cewar an kai jihar Kebbi ga wato kwatanta da sauran sa'anninta sauran jihohi.
Gaskiya suna ƙoƙari sosai. Akalla shi ai Faruku Musa Yaro ina bari fara da shi. Shine chairman na Field na Kebbi State. Last 4 months ago ya ba da tallafi mutum 10,000 ya ba tallafi.
Na mai tallafin na?
Kaga mutum 100 sun samu kyautar mashin, mutum 50 sun samu kyautar mota, mutum 5,000 sun samu kyautar abinci. Sannan ya ba da miliyan 250 tallafi na kuɗi.
Shi shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi.
Ta jihar Kebbi, Faruku Musa Yaro ina mutum 10,000 ya ba tallafi. Wannan sun kuma mutane sun amfana. Idan da muka shi kuma Abu Bello ya kawo jihar Tsaro na Suru Bagudo, shi ma ya ba mutum 5,000 tallafi. Kaga ya ba da kayan abinci, ya ba da takin zamani, ya ba da injin ban ruwa, ya ba da injimin nika, ya ba da power tiller, ya ba da kuɗaɗe. Hawaii kuma akwai wani Abubakar Shehu na Ingila Bala Mangwandu, shi ma mutum 5,000 suka amfana da shi. Ya ba da motoci, ya ba da mashina, ya ba da kayan abinci, shinkafa, ya ba da tallafin sana'o'i, ya ba da kuɗaɗe.
To wayannan tallafe tallafe ai ni ma sai in shirya in je in tare a jihar Kebbi, tunda wayannan tallafi da kake ta kira. To a wani aka ke wasu kallon shirin na shirin wata siyasar ma yake da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tare Abuja. Ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2026 da muke ciki, kwanaki 2 da suka wuce, wannan gwamnati ta shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da taka ta jihar Kebbi suka cika shekara 3 cif cif akan karagar mulki. Me za ka yi cewa cikin waɗannan shekara 3 na
Gaskiya su alhamdulillah, muna ƙara godewa Allah da Allah ya ba mu gwamna haziƙin gwamna. Saboda a shekara 3 da muka yi mun samu ci gaba sosai a jihar Kebbi. Ta kowane ɓangare mun samu ci gaba, alhamdulillah. Kuma muna alfahari da kuma mutane sun sani, kowa ya sani, babu wanda bai sani ba a jihar Kebbi. In kana kallo kana ganin abubuwan da mai girma gwamna ke yi tare da makarabansa da sauran yaran sa wanda suke yi. In nace in kida maka zan wayan garin na kida ban ma kida rabi mutanen da ke alheri ba a jihar Kebbi. Ka gane?
Na'am.
Akwai wani kwamishina Garba Hassan Wada. Su Garba Hassan Wada suna nan. Akwai Kabiru Kamba da sauransu, akwai Bello Ɗantani Magajin Rafi. Akwai su Niru Diyu, duka suna nan. Akwai Salihu Dangoji yankin Zureki.
Kana nufin cewa su waɗannan yadda gwamna ya ce a je a dama haka suke dama kuma haka ake sha.
Gaskiya suna dama kuma suna yi.
Ma'ana yadda gwamna ya ce gashi ku je ku yi abu kaza ko ku je ku bayar, yanda aka bayar haka suke bayarwa.
Suna bayarwa.
Na'am. To baya ga waɗannan A cikin shekara 3, idan ka kalli jihar Kebbi kafin zuwan shi Kauran Gwandu da kuma a yanzu shekara ukunsa, ka kalli jihar Kebbi, ka tuna da irin kwazazzabo da kwararo da abubuwa lunguna da sako na wanda suke bukatan ayyuka, watakila ba su samu ba, gwamnatin da suka gabata ba su samu daman yi ba. Ka kalli zuwan Kauran Gwandu, me za ka yi cewa?
Ai shi Kauran Gwandu ko ina ya taba, ko wace emirate, ko emirate din babu wanda bai taba ba. Gwandu emirate ya taba, ya taba Yawo da emirate.
Idan ka ce ya taba, me ake nufi da tabawa? Ka yi wa masu kallo bayani.
Abin da ake nufi Taba kaman ko ina ya aiki, kaman cikin babban birnin shi Yawuri emirate ya yi babban titi.
Da ya tashi daga ina zuwa ina?
Da ya tashi Daga farkon Barka da Zuwa na Yawuri har zuwa cikin tsakiyar garin Yawuri.
Wannan titin da babu shi ne?
Da gaskiya akwai shi, amma titin ƙaramin titi ne.
Amma ya mutu.
Amma ya mutu kuma sai buɗe titin.
Oh, ƙaramin titin.
Kuma an saka sololi.
Sabon titi aka yi?
An saka, akwai kuma ina ga sabon titi cikin garin Yawuri. Kuma an sa sololi cikin an ƙawata garin. Sannan idan mun koma Argungu, cikin garin Argungu, titin nan da ya taso daga asibiti har zuwa gidan deputy gwamna, shi ma mai girma gwamna ya taba shi. Kuma ko suna nan da ya cikin garin Argungu. Idan mun koma Zuru, daga Koko zuwa Dabar zuwa Zuru, aikin gwamna ne, gwamna ya aikin da ke federal gwamna, amma gwamna ya sa yi shi. Aikin da an shekara sama ga shekara 10 ana son a yi shi, ba a yi shi ba, amma saboda shi wannan gwamna mai tausayi ne kuma ya zo yi. Yanzu haka akwai kan ayyukan da mai girma gwamna ya basuwa sauran local government inda za a taba. Kamar yadda na faɗa maka kwanakin baya, yankin Gwandu, ƙauyukan na Gwandu, akwai ayyukan da ana ta yi wanda mai gidan gwamna ya ga ya basuwa, kuma an ci gaba da aiki.
Na'am. To baya ga waɗannan, idan ka kalli kana ta maganan tituna da kuma sanya wato wuta masu amfani da hasken rana wanda aka sani da sola, shin mu kalli harkan kiwon lafiya.
Ai ya ɗauki mutum sama ga mutum 1,000.
Ma'aikatan kiwon lafiya.
Ma'aikatan kiwon lafiya, education, ya ɗauki mutum 2,000 ya ɗauka to shi zama gwamna. Yanzu haka ma ana kan ɗauka wasu ma'aikatan.
To da ma'aikatan babu ne ko kuma dai
Akwai ma'aikatan, an dai ƙara saboda za a samu ci gaba da inganci. An ɗauki ma'aikata sosai.
Na'am. Mu dawo waɗannan batun alheri.
Kuma in ka lura, ya ƙara albashi. Ya ƙara albashi a gwamnati. Ya ƙara albashi.
Yanzu ma na ga yana magana batun ƙarin kuɗaɗe ma su malaman firamare wanda jaridun ƙasar nan jiya suka ɗauka.
Insha Allah kuma za a yi, insha Allah. Sannan kuma jiya ya ba kansiloli mutum 225, ko ne kansila ya samu mashin. Bayan kuma kafin yanzu ya ba da motoci, ko wace local government ya ba kansiloli mota bus wanda su dinga shiga saboda kiran mitin da sauran abubuwa na shiga na harkar gwamnati da sauransu. Yanzu kuma ya kara musu da mashina.
To waɗannan abubuwa da kake faɗa, ba ka ganin cewar wasu 'yan jihar za su ga cewar wannan kamar sharholiya ne ake da kuɗaɗen jihar?
Ba sharholiya ba ne ai. Ai bai shi mai gidan gwamnati ba kowa duk ɗan jihar ke mashin. Sai dai shugabanci, kowane waje akwai shugaba.
Eh, akwai shugaba.
To ana ba shugaban, sannan su ma talakawan ana ba su, suna amfana. Saboda su talakawan sun amfana da wannan gwamnati. Kisa in kashe ƙauyuka zaka ana yabon mai girma gwamna. Sannan shi fatan adawa, kamar mai magana fatan adawa. So ba su da mutum 10 wanda suka taimaki al'umma, ba su da mutum 5 wanda ga su wanda suka taimaki al'umma.
To adawa.
Amma A ƙarƙashin jam'iyyar APC mu da mutum sama ga mutum 20 wanda kowane mutum ya ba tallafi sama ga mutum 10,000. Kamar in dawo shi Anas Nasir Idris Kauran Gwandu, magayaki. Shi dan mai girma gwamna. Kwanaki ya ware naira miliyan 150.
Na me za a yi su?
Ya ba mutum 3,000, 50,000 50,000 ya ba tallafi. Sannan kuma ƙara ba ware miliyan 25 ba mutum 500. Ya ba da motoci, ya ba da mashina. Shi dan gidan mai girma gwamna. Sannan yana tallafa mutane ginin kamar irin mara lafiya haka. Akwai file file da yawa wanda ya riga ya buɗe mutane shi talakawa. Sannan yana bar school na karatu. Akalla sama ga mutum 300 ya ɗauka wanda ke biya yawan da ɗauki nauyin karatunsu. Shi dan gidan mai girma gwamna.
Na'am, Honorable, 'yan jihar Kebbi za su yarda da kai kuwa na cewar da kai a kaf jihar Kebbi a jam'iyyun adawa ba su da mutum biyar masu yin alheri ko kuma da suka taimaki al'umma a jihar ta Kebbi? Anya za a yarda da maganar da kake faɗa bayan akwai a cikin jihar ne aka yi mini babban ministan shari'a Cika Abubakar Malami a yawan da ya tsawon shekara da shekaru a Attorney General na ƙasa? Shin za a yadda yanda kuma mutanen su suke fitowa ake ganin cewa yana da abu kadarori daban-daban, ba a ganin wannan abu ne wanda
To idan ka ce shi ina wanto misali, ko shi me yayi? Ai ba wani abu ne ba a matsayin shi kujerar da ya kamata, abubuwan da ya kamata yi sun yi da wanda ya yi.
To amma kuma 'yan Kebbi ne suke cewa ya fito ya nemi takarar gwamna ya kara da
Yan adawa ne, yan adawa ne, yan hasada ne, ma hasada ne.
To.
Ai daga jam'iyyar APC ya fita. Ci gaba yake so? Ai ba ci gaba yake so ba.
To
shi karan kanshi yake so, ba ci gaba. Saboda idan ci gaba yake so, ya kamata ya tsaya amma da mai girma gwamna aikin alheri inda ya tsaya ci gaba da yi.
Ba ka gani watakila akwai abubuwa da ake yi wanda sun saba da abubuwa, watakila idan suka samu su za su iya gyara?
Ba su irin komai, saboda tun lokacin da suke saman dama sun yi wani abu. Yanzu sun yi wani abu lokacin suke saman dama? Yanzu a cikin jihar Kebbi, a cikin APC muke da gwamna uku wanda suka mara mai girma gwamna.
To ban sani ba, ni ba ɗan Kebbi bane.
Akwai tsohon gwamna Sanata Muhammadu Adamu Aliero, akwai tsohon gwamna Alhassan Sa'idu Usman Hassan Ɗakin Gari, akwai Minista Atiku Abubakar Bagudu. Gwamna uku ga gwamna wanda ke sama, gwamna huɗu cikin jam'iyyar APC. Sannan har wani tunanin wani jam'iyyar APC ba cin zaɓe, ai abu gana banza ce. Shi wayan ga gwamnonin guda uku babu wanda bai taimaki sama ga mutum 5,000 ba. Misali, idan shi kana taimaki shi dan fatan adawa, shi wanda ke takar gwamna, yana da ya taimaki mutane, ai bai kai Muhammadu Adamu Aliero taimaki mutane ba.
Malami.
So Muhammadu Adamu Aliero babu wata ministry ta Najeriya inda bai da yaro sama ga mutum 50 wanda ya ɗauka aiki. Ya tallafi mutane, ya tallafa mutane sama ga mutum dubu nawa. Ban ma ya kawo wasu mutane da ya taimaka a jihar Kebbi wanda same shi sun yi arziki kuma sun taimaki al'umma.
Idan aka
Sannan akwai kanan shi Abba Aliru. Abba Aliru akalla yana da kowace lokacin suna da yaro wanda yana kashe musu miliyan 100. Sai shi minista Atiku Abubakar Bagudu, shi yana da yaro. Yanzu yaron shi Bashar Aliyu Buhari, cikin azumi mutum 2,500 ba abinci. Sannan kwanaki ya ba da deep freezer ga mata sama ga mutum 500. Ya ba da injimin niƙa ga mutum 200. Ya ba da injimin ban ruwa mutum 200. Sannan ya yi wani program na mutum mace 500 wanda ya ba tela ɗinki. So kuma duk wa'in ga alherin da ake a cikin jihar Kebbi a cikin jam'iyyar APC, kuma a cikin APC ba za ta kai ba. Ai ga mutane adawa ce kawai ta abokin adawa. Amma nasara mu wadda nasara kuma insha Allah za mu samu nasara.
Kana ganin dai jam'iyyun adawa ba za su yi tasiri ba?
Ba su tasiri ba, ma zancen tasiri.
To akwai jam'iyyar ADC, akwai NC, akwai NDC, akwai kuma jam'iyyar SDP, akwai ta PDP ɗin, ga kuma jam'iyyu na daban-daban.
To ai su wannan jam'iyyun ban taba ganin mutum guda cikin su wanda ya zo ba tallafi na mutum 500 ba ma, ban taba ji ba. Kuma ai ya da mun gani, kai ma da ka gani. Mutane sun sani. Amma jihar Kebbi a ƙarshen jagorancin mai girma gwamna, jama'a sun taimaki mutane. Kuma wanda suka taimaki mutane sun wanda ba su taimaki mutane yawa ba. Duk da yake muna kallon wanda ba su yi, kuma muna jan hankalin su da su zo su dinga alheri. So mai girma gwamna ya taimake su. Ya kamata su zo su yi alheri.
Oh, kuna zargin har akwai wanda su aka taimake su ba su iya taimakon mutane?
Sosai. Ai duk wanda a cikin gwamnatin jihar Kebbi ta APC babu wanda ba a taimaka ba. Babu wanda bai samu wani abu ba. So shi gwamnan ba mutum ba ne maketa shi. Mutum ne jajirtacce, mutum ne mai alkhairi. Ko sun rayuwar shi da alkhairi sun shi gwamna tun ga yanzu gwamna a area da yake shi da yake da ya ce zai bashi ne in shi suka ƙara ta gidan sarkin Gwandu akan a bashi haƙuri kada ya tashi wannan shi da kukansu saboda alkhairin shi. Gwamna ko san gwamna kuma da tasiri da gwamna tun kan hawa gwamna ya san gwamna ne, ya san mutum ne mai tausayin al'umma, mai alkhairi. Shi ta kai shi alkhairi kawai.
Honorable, waɗannan maganganun da kake ta yi, idan jihar Kebbi suka ji wasu a ɓangaren 'yan adawa, ba ka ganin za su ce watakila mai girma gwamna ne ya turo ka kai waɗannan maganganu?
To ai yanzu haka mai girma gwamna ma san ina haka ba.
Ko ra'ayinka
Bai ma san da ni yanzu haka. Saboda tausayin da yake da kishin da yake yi. Saboda mutumin ƙwarai na, mutumin kirki ne, nagartaccen mutum na. Yasa kawai ni ma nake ra'ayin shi. Bai san ni ba, ban mu yi magana da shi, bai ma san ina yi ba. Na yi ne kawai da ra'ayi na.
Da ra'ayinka.
Ai yanzu in ka binciko mutanen ga dalili su misali. Ai mutane su babu wanda ya san zan hira ka. Misali, ko kuma wanda ya san ni.
Na'am, ba.
Sannan kadiba da ya ɗauko zai ba kwamishina. Sai ba kwamishina ƙananan hukumi wanda yake mutum ne shi ma mai alkhairi. Garba Umar Dutsen Mare mutum ne wanda ya taimaki mutane sama mutum 300 wanda ya ma'aure.
To ya aure
Ya ba sama ga mutum 200 mota a jihar Kebbi. Ka gane ko?
Na'am.
Marar lahiya wanda ya ɗauka akwai file sama ga mutum 260 da wani abu. Sannan shi Injiniya Umar Faruk, shi surukin mai girma gwamna. Injiniya Ahmad Umar Faruk ya ba mutum tallafi mutum 907 wanda ba tallafin sana'a. Babu ƙaramin sana'a miliyan 1. Ni ina cikin mutanen da ya ba kuɗaɗe a yi sana'a.
A yi sana'a.
Sannan ya ɗauki samun ga mutum 300 aiki wanda da sanadin sun samu aiki. Kuma duk a cikin jam'iyyar APC yake. To yanzu wani zai zo, wani abokin adawa ce min wai ai shi mai girma gwamna bai jama'a ko mai girma gwamna bai yi alheri ba. Ai ga magana banza ce, ta adawa ce. Ka san dama shi abun alkhairi dole sai ya bijiro da haka. Dama saboda alkhairi ne. Ai mu jihar Kebbi ba za mu san mun yi rashi ba sai ran da mai girma gwamna ya ƙara taimaka shi takwas za mu san mun yi rashin gwamna. Saboda alkhairin shi.
Na'am. To lalle dai na san magana da kake, watakila wasu jiha za su ce za su so watakila a ba su aron gwamnan Kebbi watakila saboda
Mutane ma da suna faɗa haka, jihohi da yawa suna cewa a ba su aron gwamnan mu saboda alkhairin shi. Duk san shi alkhairi. Duk inda za ci alkhairi, a gwamnan na alkhairi gare shi.
Mai alkhairi ne.
To
Kamar matan shi ma, ita Hajiya Zainab Masari tana da foundation. Ita ma Nafisa, Hajiya Nafisa tana da foundation.
Duk suna da gidauniya.
Su duka sun taimaki mutane sama ga 2,000. Shi wanda gida matan shi da ɗayan shi babu wanda bai taimako.
To wai a honorable, masu kallo daga waje ba jihar Kebbi ba, wannan alheri alheri da ake ta kira, wai ina ya samo asali ne ko dama a jininsa yake?
A shi ya gada alkhairi ne. Ya gada alkhairin shi, alkhairi ne wajen mahaifiyar shi da mahaifin shi, saboda iyayen shi masu alkhairi ne. Tun da ya tashi cikin alkhairi ya tashi, kuma cikin alkhairi zai mutu, alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma zai kare da yadda Allah, zai kare cikin alkhairi da yadda Allah.
Na'am, to ba ga batun magana na alherai, jihar Kebbi jiha ce wadda ta yi shura wajen abin da shafi harkan noma da kuma kiwo. Shin ta ina kake kallon mai girma gwamna ya taimaki masu harkan abin shafi noma da kiwo domin haɓaka tattalin arziki ta jihar?
Ai abin da faɗa maka kenan, kamar kwanaki ce ya ba wa mutane taki, takin zamani da power tiller wannan ta noma, sanda injin ban ruwa.
Ya ba su a matsayin tallafi ko kuma a matsayin
Kyauta, ba wai ka biya ba, kyauta. Kuma shekarun ga uku ne duk shekara sai haka wallahi. Kuma ya ce kada wanda ya taɓi kayan nan, babu SA, babu commissioner, babu chairman logon, babu chairman, babu dan majalisar jiha. Ya ce kawai ne taɓi kayan talakawa ne, kayan suka yi hannun talakawa, kuma sun kai hannun talakawa. Mutum ne mai nagarta, mutum ne mai tausayi, gwamnan mutum ne mai tausayi.
Na'am, to ba ga waɗannan, an yi waɗannan abubuwa, menene ya fi burge ga cikin ayyuka da aka yi a cikin shekara ukun nan wadda ya taɓa zuciyar talakawa, wadda suka jima suna wato a suna ta ƙoƙarin ganin cewa an samu musu wani abun, aka zo aka yi musu waɗannan shi?
Abu na farko dai, titin nan da ya daga Koko zuwa Zuru, talakawa sun ji daɗin wannan hayat, saboda hayat ce wadda an jima ana son wannan hayat, sai to mai girma gwamna yi ta. Sun ji daɗin wannan aikin da yi. Gaskiya aikin da mai girma gwamna ya ƙoƙari. Ya kamata mu ma ya ba musu, kuma mishi addu'a, kuma muna mishi addu'a Ubangiji Allah ya sa ya ƙare laya, ya kawo mana wani wanda zai gade shi irin shi.
Na'am, yanzu har kun fara hango shekara 8 ma kuna fata a kawo muku wanda zai
A insha Allah muna fata a kawo mana wannan gartacce.
Na'am, to ba ga waɗannan, kayi magana abin shafi harkan kiwo da kuma noma, abin da shafi harkar kiwon lafiya da kuma harkar ilimi. An ce wai dillalin wada shi ya san kuɗin jariri, domin kuwa mai girma gwamna ya taɓa riƙe shugabancin ƙungiyar wato malamai ta ƙasa ta NUT. Shin ka kalli, duk da ma dai kamar yadda jaridu suka rawaito a yau, ta nuna cewar shugaban shi gwamna yana ƙoƙarin ganin cewar an duba wato tsarin albashin wato malaman firamare wadda da yawa ake barin su a baya. Shin mu kalli harkar ilimi a jihar ta Kebbi, a iya cewa an ɗauki nauyin ɗalibai ne an tura su ƙasashe domin zuwa su je su ƙaro tallafin karatu, ko kuma an taimaka musu wajen biyan wato kuɗaɗen registration na shiga wato na zana jarabawar JAMB, na jaraba shiga gaba da secondary da kuma batutuwa, ko kuma an gina makarantu ne, ko kuma an kai kayan aiki ne makarantu?
Eh, abu na farko ya gina makarantu kuma an gyara makarantu. Abu na biyu, ya ɗauki ɗalibai ya kai ƙasar waje karatu saboda samu ƙarin ilimi mai inganci. Abu na uku kuma an ba mutane scholarship. Kowace makaranta a jihar Kebbi ya ba da scholarship. Mai gidan gwamnatin da ya shiga bai scholarship. Sannan haka kuma ya ɗauki ma'aikata 2,000 aiki. Haka ya yi ƙoƙari.
Ƙwarai da gaske. Na'am. To baya ga waɗannan, mu kalli yanayin kasan sau da dama akan gina ajujuwa ko kuma a gina makarantu sai a bar su kara zube, duk da yayi magana cewa an ɗauki malamai, duk da ma na san cewar kasancewarsa malami kuma wadda ya riƙe ƙungiyar malamai, na san dole zai waiwayi wannan ɓangare din, kasancewar wato a wayar dillalin wada shi san kuɗin jariri. Shin ya batun maganan kayan aiki da nazari da bincike da kuma abin da shafi a makarantun karan kansu?
Ai kowace makaranta ya an ba da kayan aiki, ana yi inda babu kujeru an sa ai kujeru. Yanzu haka ana kan kungilar ma aiki yanzu haka. Sai ita ma kwamishina Halima da tana bakin ƙoƙarinta ta ilimi wannan wajen ganin cewa an samu ingantaccen ilimi. So ita mace ce wadda tana da hazaka. Tana da hazaka.
Ma'aikatan gwamnati a sau wani lokaci sukan yi kuka na cewar ba a biyan su albashi, ko kuma suna bin bashin albashi, ko kuma albashin yana zuwa a ƙurarren lokaci da makamantansu. Ya abin yake a jihar?
Gaskiya ba abin mai girma gwamna albashi, kuma idan duk wanda gaja ce ila ya samu albashi late, daga bankin shi ne. Amma cikin lokaci ake bai ma albashi jihar Kebbi. Babu da wani matsala ta rashin biyan albashi cikin lokaci gaskiya.
Kana nufin ma'aikata ma sun shaida wannan?
A sun shaida wannan, kowa ya shaida, kowa shaida ne a jihar Kebbi ai.
Na'am. To
ba shi ana faɗi mai ana ce mai gwarzon daular Usmaniya.
To ko ne ake bi kuka bashi?
A can da aka bashi a masarautar Sokoto sai aka bashi gwarzon daular
A can masarautar Sokoto. Na to wanda aka yake masu kallon shirin na siyasar ma yake nake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan Bamir Tare Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai yadda ta tana take kasancewa tare da Honorable Sani Umar Jakada, wanda yake matashin dan siyasa ne dan asalin jihar Kebbi, mazaunin birnin tare Abuja, da yake gudanar da harkokinsa, inda muke duba wasu dambaruwar siyasar 2023, inda ya kalubalanci 'yan adawa, yake cewa 'yan adawa su taimaki 'yan jihar Kebbi da komai ba, kuma ma ba su da ma wasu wanda za su iya taimakon al'ummar. Da haka suke ganin cewar fa Kauran Gwandu shekara 8 kawai lokaci alkali, suna jira kawai rantsarwa ne, domin ma bai ma kamata wataƙila 'yan adawa su fito su yi takara da ɗan Kauran, kamar yadda shi Honorable a Umar ya faɗa. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin zai an sai mu ce ku kasance da akwatin talabijin ɗinku, za mu da nan ba da jima ba, a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun ji yadda tattauna take kasance tare da Honorable Sani Umar, wanda aka sani da Jakada, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma mai fashin baki akan al'amari na siyasa, kuma dan asalin jihar Kebbi, wanda yake mazaunin birnin tarayya Abuja, yake gudanar da harkokinsa, inda muka tattauna batutuwa kama daga kan mai girma gwamna Karon da Nasir Idris Kauran Gwandu tare da kwamishinoni da suke tallafa masa, da irin yadda suke saukar da nauyi wadda yake basu ba mai wato a mai girma gwamna kunya ba dangane da aikin da ya basu. Honorable, barkanmu da dawowa.
Ya barka ka dai.
'Yan siyasa, 'yan jam'iyyar adawa suna nan suna ta shiri akan ganin cewar sai wato sun karɓi mulki a jihar Kebbi a shekarar 2027, wanda kai ka kalubalance su. A gefe guda kuma ana ta ganin wasu sauye-sauyen sheka, wasu na canza sheka. Shin ya abin yake a jihar?
Ai mafi yawancin 'yan fatan adawa ba su da katin zaɓe.
A'a.
Duka makuwata ne ai. Mafi yawancin su wanda kaga suna magana ba su da katin zaɓe.
Na'am.
To ana zaɓe babu katin zaɓe?
Ba ai.
Yan tsirin mutane ne waɗanda yan tsinacin mutane ne suna ka wannan adawat. Kan shi abokin adawa bai da kaɗan. Duk abin da ya ana gani. Ko ba haka bane?
Na'am.
To shine dama. Sannan in ka lura kwanakin baya da kwanaki kwana 2 da suka wuce, a cikin jam'iyyar ADC ai sun bar jam'iyyar ADC.
Lalle mun ga batun canza shekan wasu.
Akwai Ali Sama'ila Sabon Kuɗi, wanda shi welfare secretary ne na jam'iyyar ADC. Da bar jam'iyyar ADC da jam'iyyar APC.
To kana ga me ba
Sama ga mutum 500 ya dawo. Dan je gani.
To me ya bashi sha'awa misali?
Saboda ya san cewa wacin ta ba ta gaskiya bace, ba ta kware bace. Duk mafi yawancin 'yan jam'iyyar ADC, 'yan APC su koma ADC.
Wayanda ba su, wayanda kawai burin su kansu ba dan al'umma ba. Kamar cikin kawai 70% ɗin su don APC ne. Wasu daga sun bar APC sun kuma ADC. So kawai karan kansu burin su samu takara kawai saboda kansu da iyalansu, ba dan al'umma ba. Ba ni kishin al'umma ba. Sannan kuma akwai wani Bashar Geda. Dan takara tsaro na Kalgobin Birnin Kebbi. Kuma yana da jama'a sosai. Ba su mishi adalci ba. Sun ɗauko wani daga sama sun bashi, kuma hali yaron shi da jama'a. Ya ce ya yi akwai bidiyon da ya ce insha Allah ADC ba za ta zaɓi daga sama ƙasa, saboda ADC ba fatan ƙwarai ba ne. So shi ɗan jam'iyyar ADC na yi musamman jam'iyyar ADC. So shi ɗan jam'iyyar ya ce ya bar jam'iyyar ADC, kowa ya sani a jihar Kebbi, kuma matashi ne mai al'umma kuma yana ma al'umma. To ina wani kun bayani ga ADC?
To lalle fa.
Ai ADC mutaccen party ne a jihar Kebbi. A mutaccen party ne a jihar Kebbi ADC.
Ba ta yi tasiri
ba. Ba ta tasiri ba, sai dai yan kuwa. Amma insha Allah ranar zaɓe bayani zai mai kai ne insha Allah.
Na to wannan
za mu linka musu ƙuri'a kama sama ga wanda mun gaba su a da. Su yan fatan adawa.
Na to mu kalli abin da ya shafi, duk da ma da kai magana an tattallafa da batutuwa, mu kalli mata da wato musamman ma zaurawa, wadda sau da dama matasa da mata sukan yi kan gaba wajen ganin tabbatar da wato zaɓen gwamnati mai ci, amma daga baya kuma sai ka ga ba sa wato samun walwala, sai ga kamar sun tura mota ne a tabar su da hayaki.
To ai mata ko ana ba mata tallafi, kuma mata a jihar Kebbi dai mata sun samu tallafi. So ina ga maka ko a nan sun logo mai akwai Honorable Umar Mai Gandi dan malikin ɗakin gari, kwanaki ya ba mace 500 tallafi.
Mata.
Mata 500. Sai shi ma Honorable Abubakar Shehu na Ingila, tallafin da ya ba su a nan mutum 5,000, akwai mace ta kai mutum 1,000 sun amfana da wannan tallafin da kayan sana'a. Mafi yawancin kayan sana'a nan ma mata ne aka ba. Ka gane? Sannan shi ma Faruk Musa Yaro ina ba tallafin da ya na mutum 10,000, sama ga mutum 4,000 sun samu, mata ne kuma mun samu wannan tallafi. Akwai Sama'ila Mabu, yaro mai girma gwamna, shi ma kwanaki ya taimaka ma marayi da goraye da marasa ƙarfi da gajeyi, sama ga mace 500 wanda ya ba tallafi. Sannan ga azumi ga gidan shi ya ɗauki nauyi mutum 1,000 wanda ya ɗauki nauyin abinci. Kaga an rage.
Kwarai da gaske.
Misali.
Na'am. To baya ga waɗannan batutuwa da ka lissafa su, idan muka ga duba muka kalli yanayi yadda al'amura suke tafiya, duk da ma dai kayi bayanin cewa yanzu an samu, shin ina maganar matsalar ruwan sha a jihar Kebbi?
A babu da matsalar ruwan sha. Mu jihar Kebbi ba? A bamu da matsalar ruwan sha. So kusan duk house ɗin Kusan house ɗin mu kowane su ya aiki.
Kana nufin birni da karkara?
House ɗin mu na Kebbi kowane ya ba da ruwan sha. Ka gane ko? Ba mu da matsalar ruwan sha, wannan ruwan sha gaskiya alhamdulillah. Ga majalisar Kebbi ba mu da matsalar ruwan sha. Alhamdulillah gaskiya. Wannan sashe ga alhamdulillah. Sannan kuma su logo mai in ba akwai bayan iyaye su rubar dan gudu. Akalla yana da mutum 1,000 wanda ka taimaka marayi. Marayi wanda ke taimaka ma, kuma mafi yawancin su mata ne. Wanda ke taimaka, kaga ai an taimaki mata kenan. Sai akwai da foundation na ɗaya shi Saudat Ibrahim iyaye su, ita mata da ta ba mata tallafi musamman ga mutum mace 500 kwanakin baya. A san akwai kuma ita mata Honorable Bello Kaoje, Aisha Bello, ta ɗauki mutum 1,000, mace mutum 1,000 ta ba tallafi. Kwanakin 20,000 20,000, kaga an taimaki mata kenan.
Kwarai da gaske.
Kaga jihar mu kenan, muna taimakon mata, muna taimakon maza. So mata su ne kan gaba wajen zaɓe.
Na'am. To ba ga wannan, ina kuma asalin 'yan siyasa wadda su ma da su jami'an, wato misali abin da shugabannin jam'iyya da wasu 'yan siyasa ɗin karan kansu, sau da dama su ma sukan sha wahala kuma daga baya a zo a bar su a baya.
A ai mun gaskiya a jam'iyyar APC mafi yawanci kowa ya samu. Abin da yasa nake ta kowa ya samu, shi wannan gwamnan ba samu yake ɓoye ba, ba a jiya yake ba, hannunsa buɗe yake haka, ba wai rufe yake ba. Ka gane ko? Buɗe yake. In kan bijiyo shi ma chairman party na APC Abubakar Kano Zuru, ai yana taimakon al'umma a yankin sanan Zuru. Shi a chairman party na APC jihar Kebbi ya ta shi ma yana taimakon al'umma, mutum ne shi ma wanda bai riƙe ba. Kuma shi ko da shi ba shi chairman party na jihar Kebbi na APC ko shi kira ya kai da makaraban gwamnati su yi alheri. Da su yi alheri, abin da mai girma gwamnati kawai shi na ya kawai da ai alheri. Akwai Salihu Dan Goje, dan majalisa na jiha na yankin Sakaba, ya taimaki mutane, mutum ne shi ma mai tausayi wanda yake a Sakaba local government duk wanda bai da lafiya ka ɗaukar nauyi ne. Ni shaida ne. Jiyo ne, ni na gani ba wani ga ba. Kaga ire-iren su akwai umar su da yana jiha wanda suka taimaki al'umma. Akwai umar su tarayya kaman Kabir Tukura. Kabir Tukura mutanen da ya ba mota sai local government huɗu ka represented, saman mutum 70 ya ba mota, mashin saboda mutum 200 ba mashin, ya ba tallafi ga mutum 1,000 Ya ba da kuɗaɗe, ya ba da kayan sana'a. Yanzu aka ɗauki mutum kocin local government, an ɗauki mutum 30 30 sun je Kano za su yi wata 6 na koyon sana'a, plumbing ne, engineering ne da komai. Kaga ai jiha dai ta samu ci gaba, kuma duk sanadiyar mai girma gwamna. Sannan in ka Gomo gen Kebbi North, sanata mu da Kebbi North da ta ya Abdullahi, ai ya taimaki al'umma, ya ba da keke napep sama ga keke napep 200, ya ba da motoci, ya ba da mashina, sannan ya musu aiki a cikin Argungu, ya yi titi a kaltin da ya kai titi 20 da wani abu cikin Argungu, sannan ya ba mutane tallafi sama ga mutum 500 na jari da yaron shi Bilaminu Bawali. Kaga to ai ya yi taimako shi ma. Idan kuma yankin zuwa an ka ba sanan ticket din sanata, shi Gajere. Shi Gajere mutum ne wanda shi ma tausayi gare shi. Tun kafin ya ce zai je takara yana taimakon al'ummar shi. Kowa ya sani. Kuma yanzu haka yana yanzu haka akwai program da zai shiryawa na zai taimaka mutum sama ga mutum 5,000. Wasu za a taimake su da jari, wasu za a ba su abubuwa dai.
To wannan haka
To yanzu kuma a cikin duk a cikin jam'iyyar mu na APC suke. Sannan kuma wai a ce wai wani ya zo wai ce ba mu da nasara. Wanga mutanen na huɗu babu wanda bai da sama ga mutum 1,000. Wanga mutanen na huɗu babu mutum da bai da sama ga mutum 1,000. Sannan akwai Usman Tungaya nan. Usman Tungaya kasan shi ma yana taimako. To da mai girma gwamna aka sani a jihar Kebbi ko ya fara siyasa, amma ya taimaki al'umma shi ma, saboda abokin mai girma gwamna ne. Suna akwai wani Bello Lisco wanda shine ya samu ticket na House of Rep. Mutum ne shi rayuwar shi gaba ɗaya ma alheri ce. Ko sunan Lisco ya san shi gaba ɗaya rayuwar shi alheri ce. So shi in ma bai alheri bai ma jin daɗi. In bai alheri ba wala kuka yana yi. Na sani. Ya ba mutane motoci, ya ba mutane masu shuka, ya ba da jari. To kuma duk a cikin jam'iyyar APC.
To misali, me kake ganin cewar wani sirrin nasara ne kake ganin cewar jawo al'ummar Kebbi za su tururuwa wajen ƙara zaɓen mai girma gwamna kawai?
Saboda alheri, ba abin da ya wuce alheri da addu'a. Ya taimaki malamai, malaman addini ta kowane ɓangare, izala ce, ƙariƙa ce, ko ina ya taɓa. Gwamna ya mutu da al'umma. In dai gwamna ya san ka, wallahi bai mantuwa, bai mutum ne wanda baya mantuwa da alheri. Shi za kake ji a cewa duk kai sa aka haɗu da gwamna to za ka samu alheri. Haka ne? Ko na sa haɗu da shi ban bai, amma san duran na haɗu mai girma gwamna to lahiya lau. Kai ma za ka shaida, wallahi kai ma za ka shaida na haɗu da mai girma gwamna.
To yadda kake masu kallon mu, shirin na siyasar mu aiki nan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. So dan lokutan da suke ta hararo mu inda muke ƙoƙarin nan da ya taru shirin, amma kafin mu da taru shirin bari mu kalli wasu batutuwa guda biyu. Ka lissafo kwamishinoni da yawa, wasu har da su SSG da dai makamantansu, da wanda suke ganin cewa sun taimaka ma shi mai girma gwamna da dai makamantansu. Akwai wanda su kuma za su ga cewa watakila ba sa yi, kuma watakila don ba sa samu, watakila samun su ne bai kai ba, shi yasa ba sa yi, wanda kamar yadda kuke zargin cewa akwai wanda ba sa yi.
Kage kwamishinonin da ma ba ma idile su kwamishinonin ba, akwai Zayano Aleru. Shi kwamishina ne wanda yana taimakon matasa, yana taimakon al'umma, kowa ya sani. Ya ba da motoci, ya ba da mashina, ya ba da abinci, ya ba da kuɗi, ya ba da jari ga mutane. Sannan abu na biyu akwai Abdullahi Muslim, shi ma kwamishina ne, mutum ne mai tausayi. Baka ya ce bai da wallahi. Ko laskat ne yana ba mutum. Misali, sannan babu wani kwamishina wanda zai zo a jihar Kebbi cewa bai samu, babu shi. Babu mutum ministry ta jihar Kebbi wanda ba samu kuɗi, babu wani kwamishina wanda zai cewa a cikin ƙarshen gwamnati mai girma gwamna bai ce bai samu ba. In ya ce bai samu ba, ya je mana kujerar mu. Sannan muna ƙara kira ga ma'aikatan gwamnati wanda aka taimaka da su taimaki al'umma. Mun ba su nan kwana zuwa kwana 15, in ba su taimaki al'umma za mu canza su, mu kawo wanda suke da wanda suke Su 'yan siyasa, saboda gwamna ya taimake su, ya da kuma su taimaki al'umma.
su 'yan siyasa.
Kamar shi Garba Hassan Ware na faɗa maka, kwamishina da ke bai jima da samun kwamishinan ba, amma samun kwamishina ne yawa musamman ga mutum 200 jari.
Daga samunsa zuwa yanzu.
Kuma shi mutum ne wanda shi ma taimako gare shi, bai da wulaƙanci.
Idan na fahimce ka dai.
Sannan akwai jagoran limamin siyasar jihar Kebbi, shi kana mai gidan gwamna Umar Buro. Akalla ko da yaushe, akalla kullum gidan sama mutum 200 ka amfana. Duk su ko to sai ya bashi ƙungiyoyi na siyasa ka zuwa gidan shi, kuma sai ya atan ɗin kowa, ya saurari kowa, kuma a basuwa kun basuwa yake yi da shi da kanan Shehu. Kawai saboda mai girma gwamna ya aza suka turbat su yi alheri. A kuma kan wannan turbat suke. In ba alheri ba ka ci da mai girma gwamna alherin ka guda kana mai girma gwamna ka yi alheri. Shi ya samu ga in yau mai girma gwamna baka miliyan 10 ka ba da, yaje an ci ka ba da miliyan 2 ko 3, wallahi sai ya kara maka da yake ya ji daɗi. A gane? Sannan a ce wai abin da kana maki, a ce gwamna uku tare da gwamna mai ci suna cikin jam'iyyar APC kuma ta waɗi, kuma gwamnan guda uku wanda bai taimaki al'umma ba, babu wanda bai da al'umma. Sannan idan muka manta ba, akwai wani dan sulo gwamnan Lawali, dan gidan Sa'idu Usman, na samu ɗakin garin ne, bai jima dawo APC, ya bar wancan jam'iyyar ya dawo APC sama ga mutum 3,000. To kaga ai sun ragu kenan.
Kuma suna alfahari shi Lawal
A kai Honorable Umar Jakada, idan na fahimci kana da bugun ƙirjin cewar ba yanda za a yi jam'iyyar ku ta sha
Gaskiya ba ta sha kai, insha Allah mu adda nasara. Insha Allah za mu samu nasara. Shi mai gida gwamnati hankalin su kwance.
Na'am, tuya.
So yana da kyakkyawan mu'amala da mutanen shi, talakawansa. Ya samu addu'a wajen mahaifiyarsa, kullum addu'a take masa. Jama'a kullum addu'a suke masa, malamai kullum addu'a suke masa. Mu ma kullum addu'a muke masa. To ya za a yi bai samu nasara ba?
Na'am. To mu duba zaman lafiya na jihar Kebbi da kuma yadda aka haɗa kan al'umma wajen daƙile duk wani tashin hankali.
Gaskiya akwai zaman lahiya gaskiya. A fannin siyasa akwai zaman lahiya. Bisa ga sauran jihohi, dan babu kashe-kashen mutane. In kalo mu siyasar mu ana yin rigima, amma kuma rigimar mu ta siyasa ce, ba ta kawo rasa rayuka ba ce. Asali a jihar Kebbi akwai zaman lahiya, wannan zaman lahiya. So in kalo shi mai girma gwamnati ba mutum ne mai son fitina ba, ba ya son fitina. Shi kawai kaza ne, shi rayuwar shi kawai alheri. Wallahi mai girma gwamnati ya shi kawai alheri.
Menene kiranka ga matasa domin gujewa shiga bangar siyasa ta cin mutuncin juna da kuma wulaƙanta da kuma ɓarnata dukiyan al'umma?
To abin da yake kira ga matasa, a ta tsaye a yi sana'a. A yi sana'a kuma a yi noma. Kuma shi al'amari na rayuwa a bi shi a hankali. Siyasa ai ba cin mutunci ba ce. Ka gane? Siyasa kamar wasa ce, kuma sai in ce kasuwa ce. Kowa na yi ya samu. To ya kamata a ce matashi ya san abin da ke saboda future. Saboda gobe bai san ko zai zama wani ba.
Ƙwarai da gaske.
Misali To yana kyau a ce matashi ya tsaya tsakiya.
Na'am, to menene saƙonka ga al'umma a daidai wannan lokaci muke ƙoƙarin karkare shirin?
To yanzu saƙona ga al'umma, ina ma al'umma addu'a. Allah Ubangiji ya yi mana jagora, kuma ya shirya mu, kuma ya ba mu zaman lafiya da'iman, kuma ya ƙara sa mu samu ci gaba a jam'iyyar mu ta APC, ya ba mu nasara a ƙasar mu ta Najeriya. Allah ya kuma ji ya daidaita mu.
Na'am, to
Kuma Allah ya kawo mana alkhairi, Allah ya sa mu samu alkhairi.
To amin, muna godiya ƙwarai da gaske da amsa na gaita da da kai. Masu kallo, saboda hali na lokaci za mu ja linzamin shirin a daidai lokaci. A shirin siyasar mu a yau shine ke ba kowa dama, ba mu rufe ƙofa wa kowa ba, kowa yana iya zuwa ya faɗi albarkacin bakinsa, musamman 'yan jam'iyyun adawa. Shirin siyasar a yau ba mu da ra'ayin wani ɗan siyasa ko kuma wata jam'iyya, shine wanda ke cin gashin kansa, wanda kuma ita mahukunta gidan talabijin din suka ba da daman kawo muku, wanda kamar yadda tsarin kundin mulkin Najeriya sashi na 39 ya ba da daman faɗin albarkacin baki. Wannan dai ra'ayin Sani Umar ne, wato Jakada, wanda ke tashi dan siyasa dan asalin jihar Kebbi, mazaunin nan birnin tarayya Abuja, tare da fatan za ku yi mana adalci kuma ku wato sanya mu a mizani na gaskiya na cewar ba ma nuna bangaranci ko kuma nuna wariya, kowa namu ne, mu na kowa ne. Shirin sassarwa kenan. Sunan Abdul Fatah Hassan da na jagoranci shirin, sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, sai kuma bakon namu Honorable Sani Umar Jakada. Nake wani fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake.